To fa, Ibrahim Sinana ya tsunduma cikin dambaruwar Ali Nuhu da 'yan Nijar. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani fitaccen ɗan masana'antar TikTok, ko kuma dai in ce wannan shahararren ɗan masana'antar Kannywood ɗin nan, wato Ibrahim Sinana. To a halin yanzu ya tsunduma, ya yi linƙaya, ya fancama cikin wannan rigima ta Ali Nuhu da 'yan Nijar. Bayan da a halin yanzu fa yana gargaɗin Ali Nuhu, ko kuma dai inda ya ce duk wani ɗan Nijar da ya sake ya ce wai ba za a bari Ali Nuhu ya shiga Nijar ba, to zai yi wa kansa. Domin kuwa shugaban ƙasar Nijar ma yana alfahari da Ali Nuhu. Domin kuwa ya ce in dai ya shigo akwai kyauta mai gwaɓi da za a ba wa Ali Nuhu. To a halin yanzu dai wannan kalamai da shugaban ƙasar Nijar ya yi ya sa 'yan Nijar wanda ba sa son Ali Nuhu ya shigo garin, to fa sun yi sauri, ko kuma dai in ce jikinsu ya yi la'asar. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku faifan bidiyon Ibrahim Sinana ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, da fatan an sha ruwa lafiya. To Ubangiji Allah ya maimaita mana, Ubangiji Allah ya sa muna da rai da za mu ga azumin baɗi. A jama'a, kuna ta target ɗina, kuna ta target ɗina akan dambaruwar da ake akan zuwan Ali Nuhu Nijar. Mutane suna cewa Sinana gashi ana taɓa mutumin ka, me zaka ce, me zaka ce? To ni a matsayina na masoyin Ali Nuhu na zahiri da baɗini, kuma na shugaban masoya Ali Nuhu, kuma na gani kashe na Ali Nuhu, ban ji daɗin irin zagin da ake wa Ali Nuhu ba, kuma har ga Allah ban ji daɗi ba 100%. Amma ina son jama'an Nijar da Najeriya su gane, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ranar da ta kacame, duk ranar da ta kacame tsakanin Nijar da Najeriya, to ku sani fa, iyayenmu da ƴan uwanmu da ƙannenmu da yayyenmu da kakanninmu, in ma kisa ne to su za mu kashe. In ɗan Nijar yana tutai ya kashe ɗan Najeriya, in ya bi diddigi ƙarshen ta ya kashe ɗan uwansa wallahi, ko uwarsa ko ubansa, haka ɗan Najeriya. Ali Nuhu, ina so jama'a su sani, wallahi wallahi ko ka fara ba zan ba. Zuwan Ali Nuhu Nijar, ni na san sada zumunta ne, sada zumunci ne, ba wai neman kuɗi zai je ba, ba dan komai ba, saboda na san wannan yaron Musa Yaro, abin wallahi wallahi ba shi da abin da zai ba Ali Nuhu, soyayya ce kawai. Dan ni na san yaron tun yana yaro, tun yana bin wa kaji wannan yana bin wannan yaron gala, yana bin wannan, gashi sunansa na manta shi, tun suna zuwa Najeriya su yi wasa, su waye su waye, tun yana yaro na san shi, masoyi ne na Ali Nuhu. Amma ba dan kuɗi ne, saboda yanzu commitment ɗin da yake kan Ali Nuhu, wallahi ya fi ƙarfin yanzu ya je gidan wasa wai wasan sallah ko makama, sai dai ya je ya ɗan fama, ya ɗan shafa kan masoyansa ya dawo. To amma zagi ta uwa ta uba, kamar wani Ali Nuhu ya kashewa mutanen ne wasu daga cikin Nijar wani abu. Wannan zage-zagen da ake yi ana ta cuccusa mai ashar dan mutum ya ce zai zo garinku ya kawo ziyara ta sada zumunci. Haba mutane, mu yi amfani da hankali mana, mu yi amfani da hankali mana. Soyayya ce fa ta sa har ya zaɓi Nijar ɗin ya ce zai zo. Mutumin nan a ƙasashen duniya ba inda bai je ba, amma a wannan sallar ya zaɓi soyayya ta zaɓa ya zo maƙociyarsa, ƙasarsa, domin da Nijar da Najeriya duk ɗaya ne. Amma wasu mutane wanda ba su gane ba, ba su san me yake faruwa ba, munafunci ya shiga ya fita. Ba dan komai ba, saboda kawai ana ganin kamar yaron bai isa ya kawo Ali Nuhu ba ne, shi yasa aka yi mai wannan munafuncin da zagon ƙasa. Amma Ali Nuhu ai ba wai ku gane, ba wai kuɗi ne zai kawo shi wajen nan ba wallahi. To amma tunda abin ya kai da cin mutunci da zagi, wanda bai kai ba ma fitowa yake kafa kyamara ya zagi Ali Nuhu. Muna jin ciwo a matsayin Ali Nuhu namu ne, ɗan cikinmu ne, abokinmu ne, ɗan uwanmu ne. Kuma mu Nijar ba za mu wai dan wasu 'yan Nijar tsiraru sun zo sun zagi Ali Nuhu mu fito mu kafa kyamara mu zagi Nijar gaba ɗaya, ba za mu yi wannan ba. Domin har gobe mu muna ƙaunar Nijar. Ni na yi imani, na yi believing, idan na zagi Nijar, ni dai na yi imani a zuciyata, ban ce kai ba, in na zagi Nijar kaina na zaga.
Domin hala a cikin dangina akwai aure tsakaninmu da 'yan Nijar kuma an hayayyafa. To ina kunya in fito ina zagin Nijar? Babu kunya. Su ma 'yan Nijar ɗin da suke zagin 'yan Najeriya, Allah ya sa su gane. Mu ba irin wannan rigimar muke so ba, ba irin wannan sa bakin muke so mu ringa yi a cikin wannan tafiyar ba. Kuma duk masu ɓaɓatu tsakanin Nijar da Najeriya, wallahi tallahi idan ta kace me ku sani, duk wanda ya ɗauki makami, ko ɗan Nijar ko ɗan Najeriya, ya yi wa ɗayansa illa, ya tabbatar ɗan uwansa ya kashe. In baka haɗu ta musulunci ba, za ku haɗu ta yan uwa, za ku haɗu ta hanyoyi barkatai. Ƙarya ne ma ɗan arewacin Najeriya ba su da gori ga 'yan Nijar wallahi. Hakan Nijar ba ta da gori ga arewacin Najeriya. Ga mai amma fa kukan kurciya ne ga mai hankali ke ganewa. A Sarki Ali Nuhu, idan kana da niyyar zuwa Nijar, ni abin da zan ce ma, ni Ibrahim Sinana, ba wai shawara nake bayarwa ba. A matsayina na masoyanka kuma na jagora, yanda kake ƙaunata wallahi ina ƙaunarka 100%. Babu abin da zai taɓa ka wanda ba na alheri ban ji daɗi wallahi. Dan ina ƙaunar ka 100% kamar yanda kake ƙaunata. Ba kuma wai shawara nake bayarwa ba a wannan tafiyar, a janye ta. Kawai wannan umarni ne a janye ta kawai a matsayin mu na masu ƙaunarka. Saboda duk inda zaka je, in baka da masoya kawai ka mutum ɗaya ka je garin ya jefe ka da fiya wata, za mu ji baƙin ciki. To idan wasu sun iya control wasu, ba za su iya control ɗin wasu ba. To ni Ibrahim Sinana naka, Sarki Ali Nuhu, baban Amira, baban Ahmad, ni na ce tafiyar nan ta zuwa Nijar a fasa ta. In Allah ya sa daga baya za a je aji, amma wannan karin a haƙura. Saboda wasu mutane sun shigo da wallahi hasada ce ta kawo wannan abin da baƙin ciki. Wallahi ba dan komai ba, ana ganin kamar shi yaron, shi Musa Yaro, kamar ba zai iya kawo ka ba kuma ka aminta mai. Su sun manta kai wani sa'in zaka amsa wa mutum abu ma zaka yi mar ba dan kuɗinsa ba, da kuɗin ka ma zaka yi amfani wani abu in kana son abu. So nawa za a gayyace ka fim, saboda san da kake wa fim da kuɗin ka ma kake ɗauka ɗawainiyar wani abin. Ka ji ɗakin talaka, cinnaka sai cizo na yake. To Allah ka samu dace. Wallahi tun jiya nake ta cizon cinnaka, sai cizo na yake. To ɗakin talaka kenan. To ya kamata Ali Nuhu, wannan abu da muke faɗa, muke ba da ba umarni muke bayarwa ba shawara ba, a haƙura a matsayinmu na masu ƙaunarka. Saboda da abin da ya taɓa ka, dai ba na alheri ba ne, ba za mu ji daɗi ba, za mu zautu. Mu kuma ba za mu iya fitowa mu zagi Nijar ba. Domin ni dai ba zan fito in zagi iyayena ba, ba zan fito in zagi ƴan uwana ba, ba zan fito in zagi musulmi kamar ni ba. To wannan duk abubuwan da na faɗa su ne a Nijar. Ni ba zan iya ba, ba irin ba rigima ba irin ta Nijar nake buƙata ba. Saboda na san in na zagi 'yan Nijar, na zagi kaina, na zagi iyayena, na zagi 'yan uwana. To ba wannan rigima irin muke so ba. Mu gwagwarmayar da muke, muna gwagwarmaya ne ta Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ɗaukaka musulunci kan kafirci. Ba muna gwagwarmaya ba ne akan kuma ƙin junanmu. Wannan abin ya zama hauka kuma da tumasanci. Kuma da wannan abin zan yi amfani in miƙa wa ƙanina, ɗan uwana Aminu J Town gaisuwa. Amma dan Allah dan Annabi, Aminu J Town, a matsayina, a matsayinka na ɗan uwana, a matsayinka na ƙanina, dan Allah dan Annabi, wannan maganganu na Nijar da Najeriya ka aje shi a gefe. Dan Allah kar ka ƙara waiwaye. Ko da za a zagi, ko idan 'yan Nijar miliyan 100 za su zage ka, kar ka ce komai dan Allah. Kai ma in aka taɓa mana kai muna jin haushi wallahi. Aminu J Town, in ka san irin ƙaunar da muke ma, wallahi tallahi irin wannan abubuwan ba daɗin su muke ji ba. Amma muna haɗa ka da Allah da Annabi, maganan nan ka aje ta. Duk wanda zai zage ka, manzo Allah ya faɗa, duk wanda ya zage ka in dai baka rama ba, kansa ya zaga. Amma faɗin wancan yana faɗa kana faɗa, kai fa ya kamata ka sani fa J Town, masoyanka fa sun fi maƙiyanka yawa. Yawwa, to Ubangiji Allah ya sa mu dace. Amma ɗan Nijar ya sani in ya zagi 'yan arewacin Najeriya, kansa ya zaga. Ɗan Najeriya ya sani in ya zagi 'yan Nijar, wallahi kansa ya zaga. Ɗan Nijar ya sani idan ya kashe ɗan Najeriya, to ƙarshen ta ɗan uwansa ya kashe.
Ɗan Najeriya ya sani idan ya kashe ɗan Nijar, to kansa ya kashe, ɗan uwansa ya kashe, kansa ya buga wuƙa. Wannan kuma abin da kuke so mu civilian muke so mu ɗora akan mu, wannan yaƙin baka da ake yawan yi da 'yan Nijar da 'yan Najeriya, wallahi zai haifar da ɗan da babu idanu, zai haifar da abin da za a zo ana da na sani, zai haifar abin da za a zo ana cizon yatsa. Wallahi duk abin da za ka yi, wallahi kanka kaiwa. Ɗan Najeriya, duk abin da za ka yi wa ɗan Nijar, wallahi kanka kaiwa. Ɗan Nijar, duk abin da za ka yi wa ɗan arewacin Najeriya, kanka kaiwa. Ni wannan shine magana ta. Kuma Sarki Ali Nuhu, muna ba da umarni, kar ka yi haƙuri, ka zauna ka yi sallah a gida, inda akwai inda za ka je ka je, amma ba Nijar ba. Allah ya sa shi alkhairi, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ka ƙara mana soyayya Annabi Muhammadu. Allah ka ɗora musulunci kan kafirci. Allah ka ba Iran sa'a akan Amerika da Isra'ila. Mai magana naku Ibrahim Sinana, nagode.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda wannan abu ya ba wa kowa mamaki, inda Ibrahim Sinana ya fito ya bayyana wannan kalamai da shugaban ƙasar Nijar ya yi. Inda dama a kwanakin baya an fara jin jita-jitan hakan, to amma a halin yanzu fa Ibrahim Sinana ya ce duk wani ɗan Najeriya da ya tada rigima tsakanin Nijar, ko kuma dai duk wani ɗan Nijar da ya tada rigima tsakanin 'yan Najeriya, to ya janyo kansa, domin kuwa mu da 'yan Nijar uwa ɗaya uba ɗaya muke. Don haka duk wanda ya sake ya tada rigima ma, in ya bibiya ya bibiya ya binciko ya binciko, sai ya gama ashe ɗan uwansa ya kashe. Allah ya kyauta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.